على كرمه ومنه وعطائه ونعمته الظاهرة والباطنة، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. والصلاة والسلام على خير الخلق محمد وآله وصحبه. Bayan Allah, huɗubanmu ta yau tana magana akan yadda ake gina alaƙa da kuma zamantakewa a musulunci. Allah ta'ala ya halicci mutane daban-daban, ya musu baiwa daban-daban, ya musu ni'imomi daban-daban, ya yi musu kamanni daban-daban, ya kuma yi su da halaye da ɗabi'u daban-daban, ya kuma yi su domin su cuɗanya, domin su cakuɗa, domin su amfana da baiwar da Allah ya ma kowa, kowa da irin baiwarsa da ni'imarsa da alkhairinsa a cikin yadda Allah ta'ala ya halicce shi. Allah ta'ala akwai hikima da ya mu daban-daban. Yana cewa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Yana daga cikin ayoyin Allah ta'ala da ya halicci sammai guda bakwai, ya halicci ƙasa da abin da ke tsakaninsu, sannan ya bambanta ku a harshe, ya bambanta ku a launi. Wannan launi da muke gani ya bambanta tsakanin fari da baƙi, tsakanin mai wankan tarwaɗa, tsakanin kalolin jikinmu, wasu masu ƙiba, wasu sirara, wasu dogaye, wasu gajeru, wasu kyawawa, wasu munana, wasu wato ƙabila daban-daban, yare daban-daban, wurin zama daban-daban, al'ada daban-daban, zamantakewa daban-daban. Allah ya ce ba komai yasa ne haka ba sai domin ku amfana da juna. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Yace ya ku mutane, haƙiƙa ni ne na halicce ku daga namiji da mace, wato annabi Adam da Nana Hawwa'u. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Allah ta'ala da ya kaddara, ya ga dama, ya tsara, ya yi nufi, sai ya halicci annabi Adam. Annabi Adam ba a yi shi da uwa ba, ba a yi shi da uba ba. Wannan ƙasa da muke takawa ita Allah ya aiko mala'ika Jibrilu, ya ce ɗebin ƙasa Jibrilu. Jibrilu ya zo ya kwashi ƙasa da dangoginta da kamanninta da bambancinta da mai laushinta da mai taurinta da ƙuraguzanta da duwatsunta, ya harhaɗa ya kai wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aka kwaɓa wannan ƙasa wa gudan yadda Allah ta'ala ya tsara, aka yi gangar jiki na annabi Adam daga wannan ƙasa. Bayan Allah ta'ala ya halinci gangar jiki ta annabi Adam, sai ya jingine shi. Ya ɗau shekaru a haka yana jingine, tsawonsa a sama zira'i 60, faɗinsa zira'i 7, kamar falwaya 15 kenan. Haka aka yi annabi Adam alaihi salatu wassalam. Daga nan kuma sai Allah ta'ala ya busa masa rai. Bayan ya busa masa rai kuma ya ciri abin da ƙashinsa na haƙarƙari na ɓangaren hagu na sama, ya halicci matarsa Hauwa. To da Hawwa'un nan matar annabi Adam, daga su ne Allah ta'ala wa min batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a. Daga nan Allah ya fidda dukkan mutanen da suke duniya, da dukkan ƙabilun da suke duniya, da dukkan maza da mata, duka daga zuriyan annabi Adam ne. Dukkanmu daga Adam ne. Shi yasa annabi alaihi salatu wasallam ya ce ya ayyuhan nasu inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid, la fadla li arabi ala ajami wala ajami ala arabi wala abyada ala aswada wala aswada ala abyada illa bittaqwa, kullukum min adam wa adam khuliqa min turab. Ya ku mutane, ku sani mahalicin ku ɗaya ne, ku sani baban ku ɗaya ne, ku sani ba bambanci tsakanin balarabe da wanda ba balarabe ba, Ba bambanci tsakanin wanda yake baƙi da wanda yake fari. Allah bai yi fari don ya fi baƙi ba, Allah bai yi baƙi don ya fi fari ba. Allah ya yi baƙi ne don ya ga fari, shi kuma fari ya ga baƙi. Kuma kowa ba laifi ya ba, ba zaɓa ya ba, ba kuma wani fifiko ne don kana da launin fata fara, wani yana da launin fata baƙa, babu wani bambanci a wurin Allah. Inna la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ta'ala baya duba surorinku, baya duba kamanninku, baya duba dukiyoyinku, yana duba zuciyoyinku ne, yana kuma duba ayyukanku. A nan da ake samun fifiko. Yasa ƙarshe ya ce inna akramakum indallah atqakum, wanda ya fi girma a cikinku a wajen Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. To menene tsoron Allah? Abubuwa ne guda biyar: wanda aka sa shi yayi kuma ya tashi yayi, wanda aka hana shi kuma ya hannu, wanda aka bashi kuma ya gode, wanda bai samu ba ya yi haƙuri, wanda ya yi laifi ya yi nadama ya kuma yi istighfari. To wannan shine mai tsoron Allah. Waɗannan abubuwan guda biyar su ne fassaran da muke dunkulewa a dunkule sai mu ce tsoron Allah. Ana nufin yi na yi, bari na bari, in na gode, baka samu ba kai haƙuri, in ka yi laifi kai nadama, kai istighfari, ka tuba. Wanda ya haɗa abu biyar ɗin nan, to shi ake kira almuttaqi, ma'ana mai kiyaye dokar Allah. A wannan kissa da Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito, yana nuna mana yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙoƙarin sarƙa alaƙa tsakanin sahabbai domin kowa ya amfana da abin da ɗan uwansa yake da shi na wato alkhairi. Annabi alaihi salatu wassalam bayan an yi hijira ya ƙulla alaƙoƙi tsakanin sahabbai, mutumin da ya fito daga baƙunta, muhajir, da kuma ɗan gari, ansar. Sai Annabi alaihi salatu wassalam yake ƙulla alaƙa tsakaninsu, domin shi wannan baƙo ne, bai san inda zai sauka ba, ba shi da masauki, kuma baƙo ne da ba zuwa yayi ya tafi gobe ko jibi ko gata ba, ya zo kenan. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam sai ya buɗe ƙofar haɗa waɗannan alaƙoƙi. Daga nan alaƙoƙin kuma suka ci gaba da tafiya, suka koma auratayya, suka koma kasuwanci, suka koma mu'amala, suka koma zamantakewa, har suka cuɗanye, suka mulmule, suka cure, suka zama al'umma guda ɗaya. Daga cikin wannan alaƙoƙi shine alaƙar Salmanul Farisi da kuma Abu Darda. Abu Darda Balarabe ne, mutumin Madina. Salmanul Farisi ba Farise ne daga ƙasar Farisa, amma musulunci ya haɗa su. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, to kai wannan ɗan uwanka ne, kai ba wannan ɗan uwanka ne, da haka ku je ku haɗu, ku yi abota, ku yi alaƙa, ku yi ‘yan uwantaka tare. Da haka sai ya zama alaƙar ba ta tsaya kawai a masallaci ko a kasuwa ba, a'a, kowanne yana ƙoƙarin ya ga ya amfanar da wanda aka ƙulla alaƙar nan tsakaninsu. Salman Farisi da basirarsa da hikimarsa da shekarunsa da azancinsa yana ƙoƙari ya ga ya jawo ma Abu Darda'i wani abu da zai masa alkhairi. Haka Abu Darda'i a matsayinsa na mutumin Madina mai sana'ar noma, mai sana'ar kiwo, yana ƙoƙari ya ga ya koya ma Abu Darda'i shi ma abin da ya ƙware a kai, kowa ya amfana da ɗan uwansa. To a cikin wannan yanayi ne wata rana Abu Darda'i, sai Salmanu Farisi ya shirya ya kawo ma Abu Darda'i ziyara gida domin su gaisa. Da ya zo sai ya tarar baya nan a gida, sai ya tarar da matarsa, amma yadda ya ga gidan da yadda ya ga matar da yadda ya ga yanayin, ya san akwai matsala. Da haka sai ya tambaye ta, ya na ganki a gidan haka, yaya duk na ga abubuwa haka duk a rikirkice? Ta ce, ai dan uwanka ne ya ƙaurace ma duniya, ba ruwansa da kowa, ni ma baya kula ni. Zaka Salmanin Farisi ya ce, to aiki ya same ni, ai ba zan bari ya samu matsala a gidansa yana dan uwana ba. Kawo min shimfiɗa. Sai aka kawo masa shimfiɗa, ya samu guri ya zauna, yana jiran dawowa Abu Darda'i. Can ku sai ga Abu Darda'i ya shigo, yana ganin Salman Farisi ya tashi ya rungume shi a matsayinsa na ɗan uwansa, suka yi hira. Sai ya ce, bari in kawo maka abinci. Sai ya shiga gida ɗauko abinci ya kawo wa Salman Farisi, ya ce masa bismillah. Sai ya ga alamar shi ba ci zai ba, sai ce, ah, kaifa? Sai ce, ni azumi nake yi. Sai ya ga azumin nan fa ba fa na farilla ba ne. Da haka sai ya ce masa, lalle sai ka ci. Ya ce shi azumi yake. Ya ce, lalle ko sai ka karya azumin nan da sai ka ci abincin nan. Ya matsa masa, tunda azumi ne na nafila ba na farilla ba, ya karya azumin, suka ci abincin tare. To haka ma Ya ci gaba da zama a gidan suna hira, yana tambayarsa, yana gane wace matsala ce ta shigo cikin gidansa wacce har ta kai matar ba ta kula, baya kula matarsa ba, ita kuma tunda ba a kula ta sai zan ba ta gyara gidan, ba ta gyara kanta. Tunda bai amfanin mutum baya kula da matarsa, ita kuma ta kula da gidansa? Haka da ya ƙi kula da ita, ita kuma sai ta ƙi kula da gidan. Saboda haka suna nan har dare yayi. Da dare yayi sai ga Abu Darda ya tashi zai kama sallar dare. Sai ce masa, a yanzu farkon dare ne, ka kwanta. Yayye da shi ce, wallahi sai ka kwanta. Ya samu da ya kwanta. Can ya sake farkawa, ya ja alwala, zai tada sallah, ya sake riƙe shi, ya ce san ba za ka yi sallah yanzu ba, kwanta. Nan ma dai ya samu ya kwanta. Sai da daren ya taho ƙarshe, sai suka tashi suka yi sallah tare. Bayan sa yi sallah sai ya koma gefe ya ce, abin da ya sa ka ga kana azumi na nafila kullum, wannan ba daidai ba ne. Akwai haƙƙin matarka a kanka. Sallah kake da daddare kullum, baka kula matarka, akwai ita ma haƙƙinta a kanka. Don haka ne kaga na takura maka, na matsa maka, sai da ka karya wannan azumi da kake yi na kullum kullum na nafila. Kuma na takura maka, na matsa maka, sai da kai bacci a farkon dare, kai sallah a ƙarshen dare. Ce to ina so in gaya maka, inna li rabbika alayka haqqan. Shi Allah da ya halicce ka yana da haƙƙi a kanka na matsayinsa na mahalicci. Wa inna li zawjika alayka haqqan. Ita wannan mata da ka auro, ita ma tana da haƙƙi fa a kanka na auro ta da kai. Ba za ka auro mace ba kuma sannan ka zo ka ƙi bata haƙƙinta. Wa inna li jasadika alayka haqqan. Ka shina shi ma gangar jikinka yana fa da haƙƙi a kanka. Wannan jikin naka da Allah ya halitta shi ma yana da haƙƙi a kanka. Wa inna li jiranika alayka haqqan. Maƙotanka ma suna da haƙƙi a kanka. Ba za ka zo ka tattare haƙƙin gaba ɗaya ka koma ibada, baka kula da iyalinka, baka kula da kanka, baka kula da maƙotanka. Yace ba haka Allah ya raba haƙoƙin ba, kowa da haƙƙinsa. Fa'aɗi kullazi haƙƙin haqqahu. Dukkan mai haƙƙi ka duba lokacin da ya dace ka bashi haƙƙinsa, ka bashi haƙƙinsa. Da haka sai Abu Darda'i ya saurari wannan nasiha, kamar dai ta ɗan takura shi ko kuma an hana shi shagala da ibada, an ɗora masa wasu haƙoƙi daban-daban. Me zai yi? Sai tashi ya je samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa abin da ya gudana tsakaninsu da Salman. Duk ya ba shi labari tun farkon haɗuwarsu har zuwa lokacin da ya masa wannan nasiha ta ƙarshe. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ce, sadaka Salman. Sai ce duk wannan shawarwari da Salmanu ya baka da wannan nasiha da ya maka yayi gaskiya. Haƙiƙa akwai haƙƙin Allah a kanka. Sai ka duba a wani lokuta ne Allah yake neman nasa haƙƙin, sai ka sauke. Misali, kowa ya san akwai haƙƙin Allah a kanmu na kullum kullum, akwai haƙƙin Allah a kanmu na shekara shekara, akwai haƙƙin Allah a kanmu ma sau ɗaya a rayuwa, akwai haƙƙin Allah a kanka a gangar jikinka, akwai haƙƙin Allah a kanka a dukiyarka, akwai kuma haƙƙin Allah a kanka a dukiyarka da jikinka. Wannan shine ake kira sallah. Sallolin nan guda biyar su ne haƙƙin Allah a kanka. In ka tattare su gaba ɗaya, da azahar da la'asar da magariba da isha da asuba, za ka ga ba sa cin wani lokaci mai tsawo ko ba sa ɗaukan wani yanayi mai yawa wanda zai takura ka ko ya hana ka yin harkokinka na yau da kullum. In ka haɗa sallolin nan biyar a cikin awanni 24, ai ba sa wuce awa ɗaya. Ko sallah gaba ɗayanta ba ta wuce awa ɗaya. Ashe kaga sallah ba ta cinye wa mutum lokacin da za ta hana shi gudanar da harkokinsa saura na rayuwa. Sannan na biyu, haƙƙin Allah na shekara-shekara shine azumi wanda ya shafi gangar jikin mutum. Duk kwana 365 za ka yi azumin kwana 30 ko 29 a cikin watan Ramadana daga farkonsa zuwa ƙarshe. Daga nan kuma babu wani azumi na wajibi ko na farilla da aka ɗora maka in ba wannan Ramadana ba. Duk wanda kake sauran nafulfuli ne wanda kake don Allah ya ƙara maka lada. Haka nan akwai haƙƙin Allah a kanka idan Allah ya baka dukiya, dukiyar nan ta kai nisabi, ta isa zakka, ka raba ta ka fitar da haƙƙin Allah, ka ba wa talakawa 1/40 na abin da Allah ya mallaka maka. Sannan sai haƙƙin Allah da ake bayarwa na aikin haji, wanda in ka je kai haji sau ɗaya, kai umara sau ɗaya, to ka sauke wannan nauyi na Allah da ke kanka Na wato waɗannan rukunan musulunci guda biyar. Kun ga a cikin wannan, daga wanda ake sai shekara-shekara, da wanda sai kana da iko, da wanda sai kana da dama, da wanda sai ka mallaki dukiya ta kai nisabi ta shekara, za ka ga duk babu takurawa, babu matsawa, babu wani mai wahala da zaka ce ya gagare ka a cikin waɗannan abubuwa da Allah ya ɗora ma. Sannan kai kanka kana da haƙƙi a kanka. Kada ka azabtar da kanka, kada ka cutar da kanka, kada ka wahalar da kanka, kada ka takura ma kanka ta yadda za ka sa kanka cikin tashin hankali ko wata musifa ko wani bala'i. Allah ta'ala ya hana mutum ya kashe kansa ko ya azabtar da kansa. Yace: "Wala taqtulu anfusakum, inna Allaha kana bikum rahima." Kada ku kashe kawunanku, hakika Allah mai tausayi ne a gare ku. Baya halatta mutum ya yi abin da zai kashe kansa ko ya cutar da kansa ko ya azabtar da kansa ko ya yunwatar da kansa. Mutukar ba ibada kake ba, ba yadda za ka kana jin kishirwa ka ce ba za ka sha ruwa ba, ko ba azumi kake ba. Kana jin yunwa, ba azumi kake ba, ka ƙi cin abinci. Kana jin bacci, ka ƙi kwantawa. Ko kana jin gajiya, ka ƙi hutawa. Ko kana jin bayan gida za ka zaga don kai bawali ko kai bayan gida, ka ƙi, ka riƙe. Ko kana jin amai ko kumallo ko haraswa ko hamma ko atishawa, duk abin da zai fitarsa yake zama maka alheri, ka fidda shi. Duk abin da shigarka sai zama alheri a jikinka, ka shigar da shi. Kuma ya ce ka kiyaye lafiyarka. In ba ka da lafiya kuma, ka je ka sha magani. In ka gaji, ka huta. Hatta ayyukan ibada da muke yi, za ku ga Allah yana sassauta mana a gurare da dama. Da ya maganan azumi sai ya ce: "Faman kana minkum maridan", wanda bai da lafiya, au ala safarin, ko yana halin tafiya. Saboda Allah ta'ala ya san wata ran azumi zai zo maka ba ka da lafiya, ko ya zo maka kana halin tafiya, ba za ka iya azumin ba, sai Allah ya ce sauke ka rama. Haka nan za mu ga haji, sai Allah ya ce sai wanda yake da iko. Haji sai mai iko, azumi sai mai lafiya, zakka sai kana da kuɗin da suka kai nisabi suka shekara. Kaga duka akwai sauƙi a ciki. Sallah kuma aka ce akwai sallar mara lafiya, akwai sallar matafiyi, akwai kuma sallar wato yaƙi. A duk halin da ake ciki sai a rage. Wani gurin a ce an rage maka sallar kana halin tafiya, maimakon kai azahar huɗu sai a ce ka yi biyu, maimakon kai la'asar huɗu sai a ce ka yi biyu, maimakon ka yi isha huɗu sai a ce ka yi biyu. Magariba ce kawai da asuba ba a yi musu kasaru, amma ragowar sallolin guda uku masu hurhudu sai a rage maka su su koma biyu. Kuma a yi maka sauƙin ka iya haɗa sallah azahar da la'asar a lokacin azahar, ko azahar da la'asar a lokacin la'asar, ko ka haɗa magariba da isha a lokacin magariba, ko ka haɗa magariba da isha a lokacin isha. Duka wannan Allah yana dan ya maka sauƙi. In babu ruwa, ya ce kai taimama. In ma akwai ruwan, idan ka yi amfani da shi zaka cutu, sai aka ce shikenan, wannan ruwan mai sanyi wanda in kai amfani da shi zai sa maka mura, ko kana da mura zai ƙara maka tsananinta, ko ya hana ta warkewa da wuri, aka ce to ka yi amfani da ka yi taimama. Daga bayan ka samu abin ɗumama ruwan sai ka ɗumama kai, saboda a kiyaye lafiyarka, ka a cutar da kai. To kun ga wannan shine abin da Salman yake nuna ma Abu Darda'i, ka kula da haƙƙin kanka. Sannan matarka da ka je ka auro a wani gida, tana da iyaye, tana da ƴan uwa, tana da dangi. Ka je ka yi campaign, ta amince da kai, ta yadda da kai, ta gamsu da kai, za ta aure ka. Ta rabo ka rabo ta da danginta da ƴan uwanta da gidansu, ka kawo ta cikin naka dangin da naka gidan da naka ƴan uwan. Wannan da ta yadda da kai har ta aminta da kai, iyayenta suka yi mata kwalliya, suka ɗauko ta suka baka, ka tafi da ita inda kake so ka ajiye, to ka san amana fa ka ɗauko. Kuma kai ma wata ran yadda ka ɗauko ‘yar wani, kai ma fa za a zo a ɗauki ‘yarka. Ka yi tunani, yadda kake riƙe ‘yar wani, haka fa kai ma za a riƙe maka ‘yarka. Idan ka mutunta ‘yar wani da ya baka, ka tausaya mata, ka kula da ita, ka ba ta haƙoƙinta, ka kiyaye mata darajarta da mutuncinta, ka martaba ta, ka mutunta ta, za ka yi fata kai ma Allah ya kawo maka wani mutum da zai zo, sai ka gama tarbiyyar ‘yarka, ka gama renanta, ka ba ta ilimi, sai wani ya sallama ce yana so zai ɗauka. Kuma babban darajar ya ɗaukan ya tafi, tunan an ba muka ba abin da za ka yi da ita. Dole wani kake so ya zo ya sallama ya ɗauka. To kana son wanda zai sallama nan ya ɗauka, Allah ya kawo maka mai mutunci, ya kawo maka mutum mai daraja, wanda in ya ɗauki ‘yarka zai je ya mata riƙo na mutunci, ya mata riƙo na daraja, ya mata riƙo na ƙima. Saboda haka muna fata wannan shawara ta Salman Farisi ga wato Abu Darda za ta shiga tsakaninmu. Kowa ya yi ƙoƙari ya ga menene alkhairin da ke tare da shi wanda jama'a za su amfana da shi. Khairukum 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 li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Yace mafi alherinku shine mafi alheri ga iyalansa, Ni ne mafi alheri ga wato ainihin iyalina. Haka kuma ya ce khairun nas man yanfa'un nas. Mafi alherin mutane shine wanda yake amfanar mutane ko mutane suke amfanuwa da shi. Ka yi ƙoƙari kana da wata dama ko kana da wani iko da Allah ya baka, ka yi ƙoƙari ka amfanar da jama'a da shi, ka yi ƙoƙari al'umma ta amfana da wannan alkhairi naka da wannan dama taka. Allah ta'ala ya ba mu iko mu zama masu alkhairi, mu zama masu albarka, mu zama masu amfanarwa ba masu cutarwa ba. Allah muna roƙonsa rahamarsa da afuwarsa da gafararsa da yake rabawa, Allah ya sa da mu a ciki. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. Ya Allah, muna tawassali gare ka da sunayenka masu girma da siffofinka maɗaukaka. Allah, alkhairin da kake rabawa ka sa da rabon mu a ciki, arzikin da kake rabawa ka sa da rabon mu a ciki, alherin da kake saukawa ka sa da rabon mu a ciki. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da alkhairinka da arzikinka. Allah ka ba mu, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah, muna roƙonka ka sa mu yi kyakkyawar rayuwa, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Kuma kamar yadda muka shina, akwai buƙatar mu yawaita addu'o'i, musamman a wannan lokaci da abubuwa suke gyaruwa a wasu lokuta kuma suke ɓaci a wasu lokuta. Mun sani yanzu kamar harkar kidnapping ɗin nan ta sake dawowa. Kwanan nan BBC suka wallafa cewa an je wani gida Abuja, an ɗebi 'yan mata guda shida a gida guda, aka haɗa da mahaifinsu, aka tafi da su. Daga baya aka sako mahaifin cewa je kawo ko miliyan 60 ne ko nawa aka ce je kawo miliyan 60. Aka ba shi lokaci, shi ko bai da miliyan 60 ɗin. Saboda haka sai aka yanka guda ɗaya a cikin 'ya'yan, aka kashe ɗaya, aka kawo masa. Kuma aka ƙara ba shi lokaci, aka sake ruɓanya kuɗin, idan bai kawo ba za a ci gaba da yanka su ɗaya bayan ɗaya ana kawo masa gawawwakinsu. Abin takaici, har yanzu nan wato ba a sako yaran nan ba. Kuma gashi ana ta bayani cewa wai kada mutane kuma su nemi kuɗin fansa, kuma ana ta yankawa. To kaga wannan abu ba zai kasance yana tafiya a haka ba. Dole ne a samu mafitawa waɗannan al'umma. Muna fata Allah kuɓutar da su, Allah kuma ya kawo sauƙi na rayuwa, ya kawo mana sauƙi a cikin rayuwarmu baki ɗaya. Allah ya shiga cikin lamarinmu, Allah ya ɗauke mana damuwa, Allah ya ɗauke mana ƙunci, Allah ya ɗauke mana talauci, Allah ya mana arziki, ya ba mu wadata, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Fitintunu na zahiri da na baɗini, Allah ya ɗauke mana su baki ɗaya. Allah ya mana albarka, ya yi wa iyalanmu albarka, ya yi wa matanmu albarka, ya yi wa 'ya'yanmu albarka. Masu kasuwanci, Allah ya sa albarka kasuwancinsu ya zama mai albarka. Masu kiwo da masu noma, Allah ya sa albarka a ciki. Masu sana'o'i na hannu, Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa su iya riƙe iyalansu, su kula da cinsu da shansu da suturarsu da maganinsu da iliminsu. Allah, muna roƙonka ka yauƙaƙa arzikinmu, ka yauƙaƙa kasuwancinmu. Fitintunu da muke ta ji a gurare da dama, Allah ka tsare mu su zo kanmu. Allah, inda suke ɗin ma, Allah ka kawo sauƙi a can. Allah ka kawo mana sauƙi, ka sauƙaƙa mana, ka kawo mana sauƙin rayuwa, ka shiga cikin lamarinmu. Muna fata wannan jiha tamu ta Kano, Allah ya mata albarka. Duk fitintunu Allah ya raba mu da ita da ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Allah, muna roƙon mai girma gwamna, Allah ka shige masa gaba, ka ba shi mashawarta na ƙwarai, ka riƙe hannunsa, ka ba shi iko ya ci gaba da ɓaɓɓako ayyuka da za su kawo ci gaba da albarka da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano da wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah, muna roƙonka ka ƴaƴanmu shiryayyu, ka ƙara musu shirya, kangararrun Allah ka shirya mana da su. Matanmu Allah ka sa su mana biyayya.
Mu kuma Allah ya sa mu ci gaba da ɗaukar nauyinsu. Allah, muna roƙonka ka raba mu da talauci da fatara da tsiya da musifa da tashin hankali da rigingimu da kashe-kashe da kidnapping da dukkan fitintunu. Allah, ka raba wannan ƙasa da wannan jiha baki ɗaya. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مآدنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.